To ka gama addini a dunkule.
وعلى هذا درج السلف وأئمة الخلف رحمهم الله.
Akan wannan ne as-salafu magabata wa a'immatu khalaf da shugabannin na baya daraja suka gudana.
كلهم متفقون على الإقرار والإمرار والإثبات لما ورد من الصفات في كتاب الله
Dukkaninsu muttafiquna alal iqrar sun yadda, wal imrari sun shudar, wa isbati sun tabbatar, lima warada min sifati abin da ya zo na sifofi fi kitabillah a littafin Allah sunnat rasuli min gairi ta'arrud li ta'wili, ba sa bujireriya da shi da fassararsa.
وسنة رسوله من غير تعرض للتأويل. وقد أمرنا بالاقتفاء لآثارهم
Bil ittifa'i athar li asarihim, an ce mu koyi da gurabansu, mu bi su a baya.
والاهتداء بمنارهم.
Sannan mu shiryu bi manarihim da hasumiyarsu, ma'ana mu hango inda suke mu yi gurin. Ita ran hasumiya ana yin ta ne don ta nuna inda abu yake.
وحذرنا المحدثات.
An tsoratar da mu ƙirƙirarru.
وأخبرنا أنها من الضلالات.
Kuma an ba mu labari tana cikin ɓata.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي
Annabi alayhi salatu wassalamu ya ce, na umarce ku ku bi sunnata, ku bi sunnar khalifofin shiryayyu almahdiyina min ba'di, masu shiryawa a bayina, a bayana.
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ.
Saboda aiwatar da addini a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan nauyin sahabbai, don su suka karanci abin, suka ga abin a aikace daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da suke yi kala uku ne. Akwai abin da suka yi ittifaki dukkaninsu suka faɗa, ittifaki ne ƙauli. Akwai abin da suka yi ittifaki fi'ili. Akwai abin da suka yi ittifaki taqariri. Ma'ana ittifaki ƙauli, duk sahabbai sun faɗi abin iri ɗaya ba wanda ya saba. Ittifaki fi'ili, duk sun aikata abin tare, ba wanda a cikin sahabbai ya aiki saɓanin haka. Sai ittifaqun taqariri, duk wanda ya a cikin su wani baya masa inkari. To wannan shine matakin farko wanda yafi komai muhimmanci akan abin da ya kamata mu bi sa akai. Na biyu shine makhtalafu fihi. Ittifaqi na biyu, qala ba'dhum wa sakata ba'dhum wa fa'ala ba'dhum. To sai a ce an samu ittifaqi amma ta fuskoki uku: al-ittifaqul qawli ne, as-sukuti, kuma al-fi'ili. Wasu sun aikata, wasu sun faɗa, wasu sun yi shiru. Ba dukansu ne suka aikata ba, ba dukansu ne suka faɗa, ba dukansu ne suka shiru ba, amma wasu sun faɗa abin da wasu suka faɗan, sai wasu suka aikata. Wasu da suka aikata, wasu kuma suka shiru akan abin da waɗannan suka aikata da abin da waɗancan suka faɗa. Kaga wannan ya zama ittifaqi amma ta fuskoki uku. Ya zama al-ittifaqul qawli, fi'li, at-taqriri was-sukuti. To sannan akwai abin da wani zai faɗa kuma wasu su faɗi wani abin akasin sa. To sai a ce sahabbai sun yi saɓani. Sawa'un mas'ala ce ta fiqihu, ko mas'ala ce ta aqida, ko mas'ala ce ta siyasa, ko mas'ala ce ta zamantakewa, amma dai an samu saɓani a tsakanin sahabbai. An samu ƙauli biyu, wasu sun ce kaza, sun ce kaza. To wannan abin to ba ɓata da shiriya ba ne, daidai ne da kuskure. Duk bai zama daidai ba, to ɗaya daidai ɗaya kuskure, amma ba za a kira ɗaya ɓata ba, ba za a kira ɗaya shari'a ba, tunda dai har sahabbai suka yi saɓani a kai. To ko dai abin yana ɗaukar ma'ana biyun gaba ɗaya, ko kuma ɗaya daidai ne ɗaya kuskure ne. To dole sai a ciki za a ɗau ɗaya tare da hujja, ba za a ƙirƙiri magana ta uku ba. A ce sahabbai sun ce sun yi biyu, kai kuma ka zo ka ƙirƙiri na uku, ba nasu kenan, baka tare da kowa. To ba a wannan.
عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور.
Sannan akwai inda za a samu sahabi ya faɗi magana, wasu sahabbai su shiru, ko wani sahabi ya aikata wata magana, sahabbai su shiru. To shi ma wannan sai a ce hujja ne ko ba hujja ba ne. Sannan akwai sahabin da zai ruwaito magana kuma aikin sai saba maganar. To sai a ga maganar in ya jingina ta ga annabi, to sai a ɗauki maganar tasa aje aikin nasa, domin maganar ita ce hujja ba aikinsa ba. Duk waɗannan suna nan an yi bayanin su dalla dalla.
عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور،
Ya ce ku ciza a kanta bin nawajiz da fiƙoƙinku. Fiƙa haƙori shine wanda yake kama abu da ƙarfi.
فإن كل محدثة بدعة.
Dukkan ƙirƙirarrun abubuwa bid'a ne in dai an jingina su ga addini. Saboda haka ita bid'a kala biyu ce, akwai bid'a fil ibadati, akwai bid'a fil adati. Bid'a fil adati an abayyabo ce. Ƙirƙiran talabishin da rediyo da fanka da rediyo da mota da jirgin sama da gilas da kyamara, duk wannan ƙirƙire-ƙirƙire ne masu amfani saboda a cikin al'ada aka yi su. Ƙirƙire-ƙirƙire masu cutarwa kuma sunan da aka yi su a cikin addini. Dan shi addini da an ƙara abu To wannan da aka ƙara bayi da rijista daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya aikata shi ya aikin banza. Man ahadasa, man amila, da ahadasa da amila, wani kirkira zai kawai ba zai aikata ba, wani aikata zai kawai ba zai kirkira ba, wani ba zai kirkira ba zai aikata, wani kuma zai kirkira zai aikata. Shi yasa hadisin ya zo da rushe bid'a ta ɓangaren kirkira da rushe bid'a ta ɓangaren aikatawa. Idan kai ka kirkiri bid'a sai a ja maka man ahadasa. Idan ba kai ka kirkira ba aikata kai sai a ja maka man amila. In kuma ka kirkira ka aikata sai a ja maka man ahadasa tana aiki a kanka, man amila tana aiki a kanka. In ko baka kirkira baka aikata ba to ka fita daga ƙarƙashin man ahadasa. Ta wani ka zo ka tare na aikata bid'a, an ka ja masa man ahadasa sai ya ce ai ba ni na yi ta ba. Wannan hadisin ta yi man ahadasa, ni ka gani na ahadasa ni amila ne. Yace to ba nan ɓangaren ne naka ba ke, ɓangaren kaman amila ne. Shi kuma wanda yake shi kuma ahadasa ne, sai ka zo ka ja masa man amila, sai ce to ni ba aikata ne ba, ni kirkira ne. Akwai hadisin da ya hana kirkira? Sai ka ce akwai shi, man ahadasa. Akwai hadisin da ya hana aikata kirkirar abu? Eh, man amila. Kaga amila ta rushe aikata bid'a a cikin addini, ahadasa ta rushe kirkirar bid'a a cikin addini. In kana son kirkira, je ka kirkiro mana fanka ko talabishin. Shi yasa da aka ce mu yi kirkira a duniya muka ki, sai muka ci baya a duniyar. Addinin da aka ce shi ba a buƙata a ƙara, shi muke ƙoƙarin ƙarawa. Duniyar da aka ce kuma an yarda a ƙara, ita ce kuma muka kasa ƙarawa. Har allura, har yanzu mun kasa yin allura. Mun kasa ƙirƙira. Ga bid'a mai kyau, ka ƙirƙiri allura, ka ƙirƙiri technology na ilimin duniya wanda shi ɓangaren sana'a ne, ƙirƙira a cikinsa ba laifi. Ƙirƙira a addini shi yake da laifi. To na addinin shi ne ake ta ƙoƙarin sai an ƙara shi. Shi kuma ƙara shin ƙalubale ne ga wanda ya kawo shi, ƙalubalanta wanda ya kashi. Don tunda ya kawo shi cikakke, so ake kawai a yi ta yinsa a haka, ba ƙari ba rage. Ya ishe mu kuma ba wani abu ne da sai ka ƙara yawansa ba, na cikin ma baka gama shi ba balle ka ƙirƙiri sabo.
وكل بدعة ضلالة.
Dukkan bid'a a cikin addini ɓata ce.
وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم.
Ku ba addini, ka ku ƙirƙira. An wadatar da ku, ba a buƙatar ƙari, an isar da ku.
وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله كلاما معناه قف حيث وقف القوم
Kalaman wallahi ya ce, ƙis tsaya inda suka tsaya, waya kifa inda amurhi wani hayi.
فإنهم عن علم وقفوا
Wallahi da iliminsu suka tsaya a gurin, ba wai ba da shirme suka tsaya.
وببصر نافذ كفوا.
Kuma da gani mai zartawa suka kame gabarin ƙarawa.
وهم على كشفها كانوا أقوى.
Su kanu akawa sun zama mafi ƙarfi ne ala kashfiya bisa yayeta.
ولو وبالفضل لو كان فيها أحرى.
Kanu fiha ahara, ka gani, law kana fiha ahara, da akwai cancanta bil fadl da daraja a ciki, to da sun kirkira.
ولئن قلتم حدث بعدهم
In kuka ce in kuka ce ai qaumun hadasa ba'adahum, wani abu ya faru sabo a bayansu.
فما أحدثه إلا من خالف هديهم
Ba wanda ya kirkire shi illa man khalafa hadiyahum, wanda ya saba musu ne ya kirkira din, ai ba su ba ne.
ورغب عن سنته.
Kuma ya kauce wa sunnarsu.
ولقد وصفوا منه ما يشفي.
Sun wasafa mana addini abin da zai warkar da mu ya wadatar da mu.
وتكلموا منه بما يكفي.
Sun yi magana da abin da zai wadatar da kai.
فما فوقهم محسر.
Babu muhassirun fama fawqahum muhassirun, wato babu mai wahalarwa fawqahum burbushin su.
وما دونهم مقصر.
Khasi'an wa huwa hasire. Babu mai takaitawa dunahum koma bayan su.
لقد قصر عنهم قوم فجفوا.
Ka gani, wasu mutane sun takaitu gabarin sahabbai sai suka yi jafa'i.
وتجاوز آخرون فغلوا.
Wasu kuma sun ƙetare inda sahabbai suke sai suka yi guluwi. Dama ko dai kai sama da yawa ka wuce gona da iri, ko kai ƙasa da yawa ka kasa gona da iri. Sai dai ka daidaita gona da iri.
وإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم.
Su suna kan shirya miƙaƙƙe tsakanin ƙarawa da ragewa, ba su ƙara ba, ba su rage ba.
وقال الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمه الله: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس.
Alaika bi asari man salafa wa ira farakan nasu. Ka riƙe abin da magabata suke kai ko da mutane sun kyamace ka, sun ce ba ruwansu da kai, ai kana tare da Annabi da sahabbai, to kuma kake so ka kasance tare da shi? Mutane da sai yau sai su juya maka baya dukansu akan wani ƙanƙanin abu.
Isa ne yace da za ka wa mutane abin alheri 90 su ga kuskure ɗaya sai su binne 90 ɗin su yaɗa ɗaya. To yace kawai ka watsar da su ka kama Allah.
وإياك وآراء الرجال.
Yace na ja kunnen ka ka daina bin ra'ayin wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce, ba karewa zai ba, kullum a cikin cewa ake. Cewa mutane ba ta da iyaka, ba ta da limitation.
وإن زخرفوه لك بالقول.
Ko da sun ƙawata maka shi da faɗa cewa ai wani ma ya ce, an tara mutum 1000 sun je ka ce, ko mutum miliyan ne suka ce ya dace da cewa annabi. Cewa annabi ɗaya ba ta fita kowa a duniya ba. To shine.
وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي لرجل تكلم ببدعة.
Wani mutum ne ya faɗi bid'a, shine ya bashi amsa.
ودعا الناس إليها.
Har ma ya kira mutane su zo su yi bid'a.
هل علمها رسول الله صلى الله عليه
Ya ce masa wannan bid'a taka annabi ya santa kuwa?
وأبو بكر وعمر
Duk waɗannan sahabban guda huɗu sun santa?
أو لم يعلموها؟
Ko ba su santa ba? Wannan shine ƙarshen ƙalubale da zaka wa ɗan bid'a. Annabi ya san shi ko bai san shi ba? Duk amsar da ya baya ya faɗi. In ya ce ya san shi, ka ce to me yasa bai faɗa ba? Kana tuhumarsa da ɓoyewa. In ya ce bai sani ba, ka ce kake tuhumarsa da jahilci. Sadaka da wannan aka kayar da waɗanda suka sa aka ta Imam Ahmad azaba. Wani tsoho ya zo ya ce wannan magana da kuke cewa Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, annabi ya san da wannan magana alaihi salatu wassalam ko bai san da ita ba? Sai suka shiru. Sai sarki ya ce ku bashi amsa mana. Suka ce ai tambayarsa ba amsa. Idan mun ce bai sani ba, zai ce mana wato kun kirkiro abin da kuke jingina shi ga addini, kuma kuna jingina rashin saninsa ga annabi alaihi salatu wassalam. In sun ce ya sani kuma zai ce mana wato kenan kuna tuhuma cewa akwai wani abu da aka aiko shi da shi har ya koma ga Allah bai bayyana wa mutane shi ba. To wanne ne mai sauƙi a ciki? Shi yasa da haka ake ka da mai kirkirar bid'a. Hal alimaha Rasulullahi wa Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali aw lam ya'lamuha?
قال لم يعلموها.
To faqala fa shay'un lam ya'lamuhu haula'i a'limtahu anta? Abinda waɗancan ba su sani ba kai ka sani addini. A'udhu billahi
قال الرجل إني أقول قد علموها.
Sai ce to na ce to sun sani.
Ya canza.
Eh.
قال أو أفوسعهم يتكلموا به.
Allah ya takalla. To tunda sun sani me yasa suka shiru? Kana tuhuma su kenan da boyewa.
ولا يدعو الناس إليه.
Ko ba su kira mutane su aikata ba har suka koma ga Allah?
أم لم يسعهم؟
Ko kowa bai wadace su ba?
قال بل وسعهم.
Eh, ce to suna da lokacin da za su iya kiran mutane su gaya musu. Eh.
قال فشيء وسع رسول الله صلى
Yace to abin da ya yalwaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da khalifofinsa kai ba zai ishe ka ba.
لا يسعه سوك عنه.
Tunda ai da wannan sai da shi addini zai cika, ai da sun faɗe shi. To in ma sun san shi suka yi shiru, kai ma me yasa ba za ka yi shiru ba? Muƙaddara ma sun sani sai suka yi shiru, ashe muhimmancinsa bai kai a bayyana shi ba. To kai ma ka wadatu da wanda suka wadatu da shi, kai ma ka ja bakin ka kai shiru. Fanqata ar-rajul.
فانقطع الرجل.
Ya malam sai ya tsinke.
فقال الخليفة وكان حاضرا لا وسع الله على من لم يسعه ما لم وسعه.
Khalifa ya ce wa kana hadin eh. Ma wasu. To ai shine sarki dama yana gurin akai muƙabala. Sai ya ce dukkan wanda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbai bai wadatar da shi ba, kada Allah ya wadatar da shi, har duniya ba zai wadatu ba, sai ya ta kirkiran bid'a har duniya ta kare. Duk wanda bai wadatu da na Annabi da sahabbai ba, to ya dinga ƙari kenan har ƙarshen rayuwarsa.
وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Haka duk wanda bai riƙi abin da ya wadatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai ba, da kyautatawa da shugabanni min ba'dihim warasikhina fil ilmi da sauran malamai, min tilawati ayati sifati, na karanta ayoyin siffa, da karanta labaranta, da shuɗar da ita kama ja'at.
لهم والأئمة من بعدهم والراسخين وقراءة أخبارها وإمرارها فلا وسع الله عليه.
Yace Allah ba zai wadatar da shi ba. To sai mu tsaya na mu tashi na 12.